Kama da addinin Annabi Ibrahim. Daga wanda suka bi shi, sai kuma wannan annabin, sai wanda zina amanu, waɗanda ke tare da wannan annabin mu kenan. Su ne kawai da Annabi Ibrahim, ba ku da kuke kage kage ba. Annabi Ibrahim ma kana yahudiya wala nasraniya, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Min ummatihi, wanda suka ba da gaskiya daga al'umma annabi, su ne suke tare da Annabi Ibrahim da annabin nasu. Humul lazina yanbaghi an yaqulu, su ne ya kamata su ce nahnu ala dinihi, muna kan addinin Ibrahim, la antum, ba ku da kuka kage kuka ƙara ma Allah abin da bai san shi ba. An tambayi annabi wata rana, wai an tambayi Sayyidina Aliyu karama Allah wajen, aka ce ka gaya mana abubuwa guda uku. Wani abu ne Allah baya da shi? Wani abu ne Allah bai san shi ba? Kuma wani abu ne babu a wajen Allah? Sai ce to, abin da Allah baya da shi, abin da Allah bai san shi ba, to bai san yana da abokin tarayya. Allah bai san wannan ba, ko da kuke sa mashi, amma shi bai san yana da abokin tarayya ba. Abinda babu a wurin Allah, wato shi ne zalunci. Allah baya zalunci. An samu ko wani abu ne Allah kuma bai da shi, wato shi ne baya azabtar da bawa ba tare da yayi laifi ba. Allah baya zalunci, ma rabbuka bizallamin lil abid. Saboda haka a nan Allah shi ne ya tabbatar da cewa shi baya da abokin tarayya. Wallahu, Allah shi Allah waliyul mu'minina, shi ne majibincin al'amarin mu'minai, nasiruhu, zai taimake su, wa hafizuhum, kuma shi zai kiyaye su. Na'am.
طائفة من أهل الكتاب وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
وطائفة من أهل الكتاب يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ Allah ya ci gaba da magana. An kira ya ahlul kitabi wajen da huɗu kenan ko? Allah ya ce wajen ɗa'ifatu, waɗansu mutane min Ahlul kitabi, sai ka ce wannan zana wannan ayar da za ta zo ita ce wajen ɗa'ifatu ɗin nan. Ta zo ne Allah ya saukar da wannan ba. Wa ma yashuruna, amma su ba su san cewa ba za su batar da kowa su ba. Wa ma yashuruna, amma su ba su san cewa ba za su batar da kowa sai kansu ba. Musulmi ba za su bi su ba, mu'minai ba za su ba da gaskiya ba, sai za su ba da gaskiya ga annabi. Zalika akan haka, ya Ahlul kitabi, ya kuma abu da littafi, me ya kawo ne? Lima takfuruna bi ayatin lahi? Ana ta karanta Qur'ani, an kawo wanda za su sa ku gane annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba na uku alloli ba ne. Uzairu ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba na uku alloli ba ne. Menene ya same ku ne takfuruna bi ayatin lahi? Ana ta karanta muku ayoyin Alqur'ani na Allah, ana ba ku misalai iri iri. Kun ce annabi Isa ya dan Allah ne, aka ce gashi. Kun ce kaza, aka ce gashi. Kun ce kaza, a'a. Kuke kafirce ma ayoyin Allah al-mustamil, wanda yake tare ala nati Muhammad? Menene ayoyi? Wato ayoyin da suka bayanin wannan annabi da kuke jayayya da shi akan Isa da kuma Uzairu. Wa antum tashhaduna, kuma kun san ta'lamuna annahu haqqun, cewa annabin nan gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Me ya kawo kuke haka? Ya ahlul kitabi, menene yasa alima don me talbisuna tukhliduna, kuke cuɗanya alhaqa gaskiya bil batil da ƙarya? Shine ku yawo abu, ku rikirkita shi duk tare ku juya shi wata zuwa ku ƙago ƙarya ku sa a ciki. Wa taktumuna alhaqa, koya gaskiya shine sifar annabi da ke littafin annahu haqqun, alhali kun san cewa shi annabin littafin nashi gaskiya ne, abin da kuke faɗa kuma ƙarya ne. Na'am.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره.